الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da karatun littafinmu na fikihu na Malikiya mai suna Al-Muqaddimatul Izziya, wato lil Jama'atul Azhariyya, wanda idan ba a manta ba har yanzu muna cikin littafi ne na farko wanda ke mana bayani akan abin da ya shafi tsarki. Muna cikin fasali da ke mana bayani akan abubuwa da suke warware alwala. Malam ya ci gaba da bayani daga cikin abubuwa da suke warware alwala, sai ya ce asalisu, na uku, zawalul aqli, gushewar hankali, bil igma'i, da suma, awul jununi, ko da hauka, awul sukuri, ko da maye. Kana sukuru bi haram, wannan mayen ya kasance da haramtaccen abu aka sha aka bugu, au halalin, ko kuma halal, abu ne wanda yake halal aka sha aka bugu, ko mayaya ne dai alwala ya warware. Na farko, mutum ne bayan ya yi alwala yana zaune, sai Allah ya jarrabe shi da taɓuwar hankali, ta bashi da alwala, ko kuma suma. Idan aka ce suma shine wani lokaci za ga mutum yana tsaye sai ya faɗi, yin da Malam Bahaushe yake cewa magashiyan, a sume. To duk lokacin da ya falfado zai sake alwala in zai yi sallar kenan, zai sake alwala kafin ya yi sallah. Ko kuma da maye, mutum ne bayan ya yi alwala ya haɗe wata ƙwaya, wannan ƙwayan ko ta mura ce ko irin abubuwansu da suke sha na zamani, abin da suke cewa totolin, ga su nan dai abubuwansu na shaye-shaye kala-kala. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya da masu yi. Allah ka tsare mu, ka tsari 'ya'yanmu da zuriyarmu. Mutum ya sha ɗaya daga cikin abubuwa da ake sha domin maganin ciwon wani abu, ya sha ya wuce kima, ya wuce iyaka, har ya sa shi ya yi maye, to shi kenan ba shi da alwala. Shi sa malam ya ce kana sukur bi haramin aw halal. Kun ga magani da suke sha, irin abin da suke cewa totolin, kun ga abu ne wanda yake halal. Shehin garinku zai iya sha, sarkin garinku zai iya sha, limamin unguwanku zai iya sha, amma yanayin yadda likita ya rubuta masa. Amma kun ga idan ya sha ya wuce kima zai iya bugar da shi. To idan ya bugar da shi a lokacin, idan yana da alwala, to ba shi da wannan alwala. Shi ne malam ya ce au binomin, ko da barci, in tsakula, idan wannan barcin idan ya yi nauyi, wa tsala, ya yi tsawo, au kasura, ko ya yi gajarta. Ba a ce da barci ya yi nauyi sai al'amari kamar haka in ya auku. Kana zaune bayan ka yi alwala, wani ya zo ya ɗauke maka waya baka sani ba, to wannan barci sunansa ya yi nauyi, ya warware maka alwalarka. Ko da ma sakan ɗaya ne.
Kana zaune ka ajiye wayarka a gabanka, ka limshe idonka, sai wani ya zo ɗauke wayarka baka sani ba, ko wani ya shigo cikin masallacin ko cikin ɗakinka ya ɗauki wani abu baka sani ba, to wannan barci ana cewa ya yi nauyi. Minti 1 ne, 2 ne, 3 ne, bacci da ya yi nauyi a taƙaice kawai da ka je ka sake alwala. Amma idan baccin bai yi nauyi ba, ka limshe idonka kana abin da Malam Bahaushe yake cewa gyangyaɗi, ka san wanda ya shigo, ka san wanda ya fita, ka san akan me ake tattaunawa, to wannan alwalanka bai warware ba. Allah ya taimake mu. Shine malam ya ce bi khilafin naumil khafifi, sabanin barci wanda yake saukakka, fa innahu shi kam la yanqudu, baya warware alwala, walau qala, ko da ma lokaci yayi tsawo. Kayi alwala ka shigo ka zauna a cikin masallaci, kayi minti 5 ko 10 kana gyangyaɗi, ana karatu a cikin wannan masallacin, duk abin da ake faɗa kana ji, waye ya shigo kana sane, waye ya fita kana sane, kana riƙe da wayarka wani zai jawo daga hannunka kana sane. To wannan in ka kai minti 15 kana irin wannan barcin, alwalanka na nan darram. Allah ya kyauta. Shine sai ya ce fa innahu, irin wannan baccin, la yanqudu, baya warware alwala, walau tsala, ko da lokaci yayi tsawo. Wa huwa allazi, shine yash'uru sahibuhu, yana sanin abokinsa wanda yake zaune kusa da shi kenan, biman yazhabu, da wanda ya tashi ya tafi, wa man ya'ti, da kuma wanda ya shigo. In aka tambaye shi waye ne ya tafi, ya ce wane ne, wane ya shigo, ya ce wane ne, to shikenan wannan barci sunansa khafif. Wasaqilu, shi kuma barci mai nauyi, huwa allazi, shine wanda la yash'uru sahibuhu, bai san waye yake zaune kusa da shi ba, bizalika, a halin da yake cikin wannan barcin. Wa ya harumu, ya zama abin da yake haramtacce, alal muhdisi, wanda yake da hadasi a jikinsa, as-salatu, yayi sallah. An fahimta? Wa tawafu, da kuma yin dawafi. Duk wanda yake da hadasi a jikinsa, ma'ana ya je yayi bawali bai yi tsarki ba, ya je yayi bayan gari bai yi tsarki ba, ya sadu da iyalinsa bai yi wanka ba, haramun ne a gare shi yayi sallah. Daman mai Ahalari ya faɗa mana tuntunin, wa man salla bi najasatin amidan fa huwa kafirun. Duk mutumin da ya yi sallah da najasa a jikinsa da gangan ba bisa mantuwa ba, to wannan mutumin ya kafirta, domin ya ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki. Wa tsawafu, da kuma ɗawafi. Ɗawafi shine wanda ake in aka je wato Makka, zagaye ɗakin Ka'aba da ake yi. Wa sujudu tilawati, da kuma sujudar tilawa. A cikin Alkur'ani akwai wurare guda 11 a Malikiya, wuraren da in aka zo aka karanta su ana yin sujuda. To idan da hadasi a jikinka ba za ka yi wannan sujudar ba. Wa sujudu sahwi, da kuma sujudar tarafkanuwa, ba'adi ne kabali ne duk ba za ka yi ba. Wa masul mushafi, da kuma taba Alkur'ani mai girma, biyadihi, da hannunsa, au bi udin, ko da wani itace. Misali da janaba a jikinka ka yi wayo ka ɗauki wani itace ka matsar da Alkur'ani, kana so ka ɗauki sallaya, misali yanzu wannan sallayar ga mushaf nan kamili a aje a kai, sai kake son ka ɗauki wannan sallayar, sai ka ɗauki wani sanda sai ka ture wannan Alkur'anin domin ka ɗauki wannan sallayar. Babu kyau, haramun ne. Biyadihi, da hannunsa, ko ka zo ka taɓa Alkur'anin ɗungurungum da hannunka, au bi udin, ko da itace. Wa hamluhu, ko ɗaukansa, shi ɗaukan Alkur'anin, bi kharitatin, da wani maratayi. Misali Alkur'anin ana sa shi ne a cikin wata jaka, sai kuma ga wani igiya, a ce za ka ɗauki wannan Alkur'ani da ta wannan maratayin, haramun ne. Au ilaqa, ko kuma rataye shi. Wa yajuzu, amma ya halatta, masul lauhi, ya taɓa wani allo, lil muallim, ga shi malamin, wal muta'allim, da kuma mai neman sani, shine ma'ana ɗalibi.
Ala ghairi udu'in, ba tare da alwala ba. Misali, wannan allo ne ka rubuta sumuni a jiki ko nusufi na Alkur'ani ko izo guda a jiki. Malami ne wanda in ya ga wannan bakin bai zo daidai ba zai iya gyarawa. Nan a ce wato madda ne, nan wato shadda ne, zai iya gyarawa. To shi ya halatta a gare shi ya taba ko da ma ba shi da alwala. Haka shi ma ɗalibi mai neman ilimi shi ma ya halatta ya taba wannan allon. Wa masul juz'i, haka nan kuma ya halatta ya shafi ko ya taba ko ya ɗauki juzu'i guda lil muta'allimi, ga mai neman sani, walau kana baligan, ko da ma baligi ne, dan shekara 20, dan shekara 18, dan shekara 19, ya halatta ya ɗauki juzu'i na Alkur'ani, ma'ana izu 2, ba tare da alwala ba, ko da balagagge ne. Wa yukrahu, an karhanta a mazhabar mu ta Malikiya, lissibiyani, ga yara 'yan ƙanana masu ƙarancin shekaru, masul mushafi, su taɓa Alkur'ani, aljami'i lil Qur'ani, wanda ya tattara Alkur'anin baki ɗaya, Alkur'ani izu 60. Haramun ne yara ƙanana su taɓa Alkur'ani izu 60 min ghairi udu'in, ba tare da alwala ba. Za mu kwan a nan. Abin da muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada baki ɗayanmu masu sauraronmu da kallonmu. Abin da muka yi kuskure ko kuma dai tuntube na harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Muna kira ga masu kallon wannan channel ɗin, don Allah in aka kalla, a yi mana sharing, a kuma danna mana liking domin wasu su amfana. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Allah kai mana gafara, gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.